Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ummul Kulsum ta ɗauko tukunya za ta ɗora noodles. Gabanta ne ya faɗi jin ƙamshin turarensa, ga kuma alamar tsayuwar mutum da ta ji, tabbas a bakin kicin ɗin. Tamkar mai ciwon wuya haka ta jiyo don tabbatarwa. Tsaye yake a sojansa, ya harɗe hannayensa duka a ƙirji, fuskar nan ta mau, babu alamar fara'a. Busasshen yawunta ya tsaya mata a maƙoshi, ta haɗiye, tare da ɗauke kanta tamkar bata gan shi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta hau ɗauraye tukunyarta. Ci gaba ya da kafe ta da mayan idanuwansa, a ransa yana ƙara wadatuwa da mamakinta. Wai ‘'yar tatsitsiyar yarinyar nan da aka kawo masa Legas ce a gabansa haka? Ya lumshe fararen idanuwansa ya buɗe a kanta, kafin ya taka a hankali zuwa inda take, a gaban gas tana shirin kunnawa. Jin dab da ita ya sa ta rintsa idanuwanta, zuciyarta na ƙara gudu, amma sam ta dake a fili ta ƙi nuna masa hakan, sai ma ci gaba da hidimarta da take. Tattausan hannunsa ta ji a saman nata da ke ƙoƙarin murɗa gas. Numfashinta da ke neman ƙwacewa ta yi azamar fusgowa tare da yunƙurin barin wajen. Ya sake matse mata hannun a cikin nashi tare da fisgota ta dawo ƙirjinsa. Idanu ta rumtse kafin ta fara ture shi. Wai me yasa kake min haka? Na ce maka bana so, ni ba 'yar iska ba ce. Ko motsi bai yi ba har yanzu, kuma fuskar nan tamau, sai dai a ƙasar ransa dariya ƙarfin halinta ke bashi. Sake min hannu, ta faɗa cike da tsiwa. Banza ya mata, sai ma kuma manna ta da jikin durowar kicin ɗin da ya yi, ya sa hannu ɗaya ya ɗago haɓarta, yayin da ɗayan kuma ke riƙe da duka hannayenta a baya. Kallon ido cikin ido suke ma juna, wasu abubuwa yake zuba mata da ke neman karya garkuwar jarumtarta. Ta yi azamar lumshe idanuwanta, tana tura masa baki da ƙoƙarin ƙwace hannunta. Matso da fuskar ta yayi dab da tata, tamkar zai haɗe bakinsu, sai ya buso mata numfashinsa a kan fuska. Zuƙa ta yi ta haɗiya, tana kuma tunzuro baki. Ya sa yatsansa manuniya ya ɗalli bakin kaɗan yana faɗin, "Fine girl, na gani ai, amma ba zan yi ba, ni ba ɗan iska ba ne." Babu shiri Ummu Kulsum ta waro idanu sosai a kansa, tare da azamar mai da bakinta da sauri, saboda zafin da ta ji da kunyar furucin da ya yi. Shi kam tuni ya ɗauke kansa, tare da basarwa, tamkar ba shi ya faɗa ba. Dole ta sadda kanta ƙasa don har ga Allah ba ta taɓa jin kunyarsa ba irin yau. Sosai furucinsa ya kunyata ita, san ba da manufar da yake nufi ta turo baki ba wallahi. Amman da ya kafe ta da ido yana nazartar ta, ya lumshe idanuwansa, ya sake buɗewa a kanta, tare da sakin hannunta ya dafe durowar, yanda dai ba za ta gudu ba. Kar ki zurfafa tunani, tunda kina so, zo ne miki matar Usman Ajiwa, ya magana da matso da bakinsa kusa da nata. Babu shiri Ummu Kulsum ta tura shi tana son barin wajen. Ta ga yau salon taɓara da bata kunya yake ji kawai. Saka ɗayan hannunsa yayi a ɗayan gefen. Ta ɗago ta kalle shi fuska a ɗaure, sai ya ɗaga mata gira ɗaya, cike da wani salo. Ke, haka za ki ringa tarbar mijin naki idan ya dawo daga tafiya? Ya magana cikin wata 'yar shagwaɓa da narke murya. Janye idanuwanta tai tana ƙara mamakinsa. Fuskar dai a tamkenta take, babu walwala, amma kuma sai iya shege yake ma mutane tamkar ba shi ba. Ta yamutsa fuska cikin salon tura masa haushi ta ce, "Kana da matsala wallahi malam." Shiru ya bai amsa ta ba, ya dai kafe ta da mayan idanuwansa, hannayensa harɗe a ƙirjinsa. Kallonsa ta yi ƙasa-ƙasa, ta janye idanuwanta, mamakin yadda maƙogwaronsa da ya fito sosai a wuyansa yake motsawa, alamar akwai magana a ransa take jinjinawa. A zuciyarta ta ce, "Miskilanci bai yi ba wallahi." A fili ko sai ta marairaice masa, don ta kula buyagin ba zai fidda ta ba, ga yunwa na cinta.
Allah yunwa nake ji, ta faɗa cikin langaɓe kai, idanuwanta na tara 'yan ƙwalla da suka ƙara musu ƙyalli da girma. Karon farko da ya sakar mata lallausan murmushi mai cike da ma'anoni masu yawa da tunda take bata taɓa ganin sa akan kamilalliyar fuskarsa ba. "Ya salam," ta faɗa a hankali saboda wani cikar haiba da kamala da ya ƙara mata. Sai ta ga kamar da gayya ma ya yi murmushin. Matsowa ya gabanta kaɗan ya kuma ƙara kusanci a tsakaninsu har suna jin saukar numfashin juna. Cikin raɗa ya ce, Zan tabbatar miki na fi ki haka matsala, 'yan mata, amma sai na zan tabbatar miki na fi haka matsala 'yan mata, amma sai nan gaba." Babu shiri Ummu Kulsum ta lumshe idanuwanta saboda wani yar da ta ji a jikinta. Shi ma ja yayi da baya yana nuna mata hanya alamar ta wuce. Cike da sassarfa ta bar wajen tana ambatan sunan Allah, tana ambatan alhamdulillah. Tukunyar ta ɗauka ta ci gaba da hidimar ɗora noodles ɗinta, shi kuma ya jingina da bango tare da harɗe hannayensa a ƙirji ya zuba mata idanu. Gaba ɗaya Ummu ta takura da zamansa tare da kallon da ya kafe ta da shi, babu wani rusunawa ko basarwa kamar yadda yake yi. Kasa jurewa ta yi don aikin na neman gagarar ta gaba ɗaya, sai yin komai take a ɗan rikici. Guntun murmushi ya yana janye idanuwansa cikin basarwa. A ransa ya ce, "Ashe ma matsoraciya ce." A fili kuwa sai ya maida idanuwansa kanta, cike da haushin wannan kallon ƙurarrar ta ɗago nata manyan idanuwan ta kalle shi. Caraf suka haɗa ido, Ummu ta ɗan harare shi. Luye da nasa zai lumshe, amma sai ya buɗe ba tare da ya rufe ɗin ba a kanta. Ita ma sai ta janye nata ta maida ga girkinta, tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa yanda ba zai ji ta ba. Wani murmushin gefen baki ya yi ganin yadda take yi, kowane motsinta sake tsunduma shi a ƙaunar da yake. Ummu Kulsum da ta share shi tana ci gaba da aikinta, ta kuma ji a jikinta ido na yawo a kanta. Juyowa ta ta sake kallonsa, sai caraf suka sake haɗa idanu. Shi ne ya fara janye nasa, ita kuma ta kwaɓe fuska. "Ni fa ba na son kallo, don Allah ka fita kar ma wani ya dawo ya ganka." Yanzu kam sosai ya ɗago ido ya kalle ta, tare da lumshe su da buɗewa lokaci ɗaya. Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya gyara tsayuwarsa sosai yana mai fuskantar ta gaba ɗaya, saɓanin da da ya karkata kaɗan. "Idan ma na kalle ki, ai sadaki na na kalla ko madam?" Kasa ba shi amsa ta yi, ta ɗauke kanta gaba ɗaya. Bata sake kallon inda yake ba har ta kammala ta juye a plate. Ta ɗauko ƙwai za ta fasa, ya ce, "Hmm." Juyowa ta ta kalle shi, amma sai ya basar kamar ba da ita yake ba. Ita ma ɗauke idanuwanta ta yi, ta ci gaba da abin da take yi. Kiransa da aka yi a waya ne ya sa shi fita yana amsawa. Ummu Kulsum ta sauke ajiyar zuciya tana hararar bayansa. A ranta faɗi take, wannan irin takura har ina? ‘Yar hayaniyar da ta jiyo a falo ce ta sa ta jin daɗi, don kamar maganar Attahir. Cike da ƙwarin gwiwa ta fito ɗauke da indomi ɗinta. Ta sauke ajiyar zuciya ganin Bili ma ta dawo. Ga ya Attahir ma, Aman na zaune har yanzu yana waya. Ido suka haɗa, ta yi saurin janye nata tana gaida Attahir da ba su haɗu ba tun safe. Dukkan ɗakinsu ta nufa don ta san Bili na can. Bata sake jin ɗuriyarsa ba don ƙin fitowa ta yi, shi kuma bai neme ta ba. Dama akwai abin da ya kawo shi gidan, ya zauna zaman jiran Attahir. Kwanaki 2 da faruwar haka ya wuce Kedi, ita Ummu Kulsum ma bata sani ba, sai da daddare tana duba messages a wayarta ta ga saƙonsa. "Congratulations da gama exams, my happiness. Na je Kedi, zan kuma zauna har sai an bani matata, sannan na dawo Lagos. Ki kula min da kanki, don ke ta Usman Muhammad Ajiwa ce shi kaɗai har aljanna, insha Allahu." Karon farko da ta yi murmushi a kan saƙonsa tun bayan gane shi ne A Wahid. Ta lura in dai a rubutu ne akwai zaro magana, ta baki ne dai ya zame masa abu mafi wahala. Kin masa reply ta yi, ta ci gaba da harkokinta hankali kwance. Sosai Maman Ahmad ta dage gyara su Ummu, don dukkan kayan gyaran jiki da kowane fanni an dage musu. Maganin sanyi kam tun da suka dawo dama suke sha kala-kala. Duk sun yi kyau da ƙara murjewa. Kowa ya gansu ya ga amare 'yan gata. Su kansu suna ji a jikinsu sun canja. Biki ya matso gab don kwanaki 5 kawai ya rage. Don haka washe garin da zai zama saura kwana 4 su Ummu Kulsum ke shirin wucewa Kedi. Duk kuwa sai jikinta ya fara yin sanyi. Haka ma Bili duk ta zama wata shiru-shiru, rawar kan nan duk yanzu babu. Aiko Ummu Kulsum sai ta samu damar ta yanzu, haka za ta zauna ta tsokanar ta. Tun Bili na iya mai da martani har ta bari.
Ashe haka ake ji idan aure ya kusanto? Key ɗin mota ne ya faɗo mai matuƙar kyau da tsada. Don motar da ake yayi ce, daga wane sai wane, sai 'yar takarda a tare da key ɗin. Minal ta kalli Basiru da ke tsaye yana kallon ta, hankali kwance, dan shi dai a saninsa bai aikata wani laifi ba. Happy Valentine Day, my handsome, I love you so much har ƙarshen rayuwa. Wannan key ɗin motar tukuicin farin cikin da ka bani ne jiya, dan ka shayar da ni zuma da na san ko matar nan taka bata taɓa samu ba. Dole ne ka samu tukuici mafi tsada daga gare ni. Ka duba wayarka, na turo maka saƙo. Kasa ƙarasa karantawa Minal ta yi, ta dage iya ƙarfinta ta zuba ma Basiru mari tana huci. Da sauri ya sa hannu ya dafe kuncinsa, baki buɗe. Minal, ni zaki mara? Rainin har ya kai ki ɗaga hannu ki mare ni? An mare ka, kai wane ne banda banza a banza, baƙin munafiki, to yau Allah ya tona asirinka. Ta ƙare maganar da fusge wayarsa ta shiga bincike. Sosai jikinta ke wani irin tsuma da rawa, hawaye masu zafi suka wanke fuskarta. Ta nuna shi da ɗan yatsa tana ja baya. Basiru, yanzu nan har ta kai ka dinga ɗaukar jikinka kana tura ma karuwai? Dama haka kake daƙiƙi ban sani ba. Ke dalla, bana son hauka. Uban wa nake turawa idan ba ke ba? Naga kullum ke ce kike cewa na turo miki saboda kina ke. Wani marin ta kuma sauke masa. Kafin ya dawo hayyacinsa ta sake zuba masa wani. Sosai Basiru ya gigice, ba shiri ya kai mata duka ita ma, dan an kai bigiran da ba zai iya jurewa ba. Kutume lesi, lallai baka da hankali, har ni zaka doka ɗan matsiyata? Minal ta yi maganar tana kwala masa wani ɗan abun kwalliya da ke saman center table ɗinsu. Kansa ya dafe yana layi, kafin ya fisgo ta cikin zafin nama, shi ma ya hau jibgarta. Iyaka iyawa Minal ke zabga ihu ita ma, tana ta masa duka. Baba mai gadi da ya iso da gudu saboda jin hayaniyarsu, duk sai ya ruɗe, ya rasa ina zai nufa. Fita ya da gudu neman mutane, hakan ya daidai da shigowar motar Su'ada, yayar Minal. A ƙofar gida ta faka motar, ta fito hankali tashe saboda ganin yadda mai gadi ke tsaida ta. Kai, lafiya kuwa? Hajiya, ki yo taimako, Alhaji zai kashe Hajiya wallahi. Bangaje shi dai ta afka cikin gidan saboda jiyo ihun Minal da take yi sama-sama. Ɗane-ɗane ta iska Basiru saman Minal yana ta duka tamkar ya samu jakarsa. Sai da ta fara yin gajeren bidiyo sannan ta sa iya ƙarfinta ta hankaɗe shi gefe. Lokacin Minal ta gama fita hayyacinta gaba ɗaya saboda shakar da Basiru ya mata a wuya. Waya Su'ada ta kira mahaifinsu kafin polis. Cikin mintuna da basu fi 20 ba sai ga polis tare da yayan Minal da ya aure kwanan nan. Duk yadda Basiru ya so musu bayani sun ƙi fahimtarsa. Tun ma a nan suka fara dukansa saboda gardama da ya so yi musu. Aka cikuikuye shi aka jefa a mota, ita kuma Minal aka yi asibiti da ita. Tun isowarsu suka tabbatar da biki fa ya kankama, don gida ya fara cika da dangi, makusanta da na nesa. Inna Laraba ma ta iso daga Dilau da sauran dangin maman Ummu Kulsum, haka ma wasu daga dangin Ummi. Abokan wasa suka fara tasa su da tsokanar amare. Da tsokanar amare amare, duk sai suka ji abin bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Isowarsu bai fi da minti 40 ba sai ga 'yan kawo lefe daga gidan su Aman. Ita Umma ma abin ɗaure mata kai yayi sosai, lefe sai ka ce wani auren farko? Dan daga nan gida ya kacame Nan da nan gida ya kacame da guɗe-guɗe. Kasancewar zuwan 'yan kawo lefen Ummu Kulsum, babu jimawa sai ga lefen Bili ita ma. Gida fa ya kuma kacamewa, komai sun yi abinsu a kan tsari. Dole su Ummu Kulsum suka fice daga gidan ba don sun so ba. Washe gari da hantsi aka kai lefen Yayi Zad gidan su Aziza. Wannan kam da Ummu Kulsum aka je. Ta ji daɗi sosai ganin 'yan uwansu na Dilau ɓangaren babanta su ma sun fara isowa. Sai surutu suke mata wai ta yi kyau da jiki, har da masu yi mata habaici a kaikaice, wai shi yasa ta guji Dilau don ta fi ƙarfin mazajen can. A dai taƙaice sun mata shaguɓen sun san aurenta ya mutu. Sarai ta fahimce su kasancewar ta lauya, amma sai ta basar kamar bata fahimce su ɗin ba. Sai kuma aka yi sa'a Aman ya kira wayarta da ke hannun Bili a daidai wannan lokacin. Cike da tsokanar magana, Bili da san bata fahimci guzar zanar ba ta ce, "Bestie, ga mijinki na kira." Duk kallon Bili suka yi su masu shaguɓen. Ummu kuma ta ɗan yatsa ne fuska kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta amsa saboda mai da martani. Cikin ranta sai sakin ranta ta yi cike da yanga ta yi sallama bayan ta saka wayar a hands free kowa na ji.
A hankali ya amsa tare da cewa, "Ina son ganin matata." Murmushin ƙarfin hali Ummu Kulsum tai tana faɗin, "Ba yau ba." "Why?" Ya faɗa a marairaice. Miƙewa ta ta bar wajen don ta san wannan amsar kawai ta ishe su. Aiko duk sai jikinsu ya yi sanyi, suka faɗa wasu wasun to ko dai ƙarya ake yi dama aurenta bai mutu ba. Ita dai tuni ta koma gefe tana ci gaba da wayarta da Aman da ke tambayar ta kalar kayan da take so su yi amfani da shi wajen Mother's Day ɗin da Momsi ta haɗa musu. Ita kuma ta dage akan ba za ta je ba gaskiya. Shiru ya mata bai sake tankawa ba, bai kuma yanke wayar ba. Ita ma sai ta yi shirin tunda kuɗinsa ake ci. Ƙit ya yanke kiran ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ita ma sai ta harari wayar ta koma cikin 'yan uwanta. Washe gari Alhamis aka yi kamun amare har Ummu Kulsum. Da safe suka je wankin kai da ƙunshin su duka ukun har Aziza. Sai yamma suka dawo aka shiga taron kamu da aka yi a gidan Hajiya Yaya. Babu wata hayaniya don iya dangi ne na kusa da za su zo. Na kusa da suka zo, kasancewar auren duk tuwo na maina ne. Abin ya ƙayatar sosai don mata ne kawai a wajen. Aka ɗan sha kiɗan ƙwarya, kowa ya kama gabansa zuwa magariba. Juma'a bayan tasowa masallaci aka ɗaura auren Aziza da Zaid, sai Bilkisu da angonta Musin. A masallaci ɗaya aka haɗa don kar a wahalar da mutane. Shi yasa abin ya ƙayatar matuƙa. Anguna sun sha kyau abin har ba a magana. Haka ma amare su Ummu Kulsum da ke a cikin gida. Zuwa yamma aka ci gaba da shan ƙarasunan biki da Ummi ta shirya. Gaba ɗaya sai Ummu Kulsum ta samu kanta da zubar hawaye don ta ji ana cewa yau ɗin za a miƙa kowacce ɗakinta. Can bayan ɗakunan maman Ahmad suka je ita da Bili, suka haɗa kai suna ta kuka ita da Bili. Peace da suka zo bikin da 'yan uwanta da mom nasu tana zaune tana musu dariya, sai da ta fuskanci da gaske fa suke yi sai ta koma lallashin su. Rayuwar Hausawa na burge ta, inda su ne amarya ta yi taɓarar da rashin kunya kenan da taɓara ita a dole ana bikinta, amma jibi su Ummu Kulsum yanda suka shiga damuwa, sam babu wani rawar kai a tattare da su. Ana fitowa daga sallar magariba aka ce su shirya, duk sai suka rikice, sai da maman Ahmad ta ta lallashin su sannan suka kimtsa. An kai su falon Abba inda baban Ummu Kulsum da Dad da Hajiya Yaya, Gwaggo Hinde, Inna Laraba da yayyen Ummi ke zaune. Daga Ummu Kulsum har Biri fuskar su a rufe take suna sharar ƙwalla. Bayan an fara saka musu albarka aka ɗora da faɗin bin miji da kiyaye dokokin Allah, aka kuma yi musu nasiha. Kowa sai da ya musu tashi a taƙaice kafin Abba ya damƙa ma kowaccensu kyautar mota. Yana haɗiye ƙwallarsa da ƙyar, bai taɓa aurar da mace ba sai yau, shi yasa duk sai ya damu, ƙarfin hali kawai yake yi. Ummi kam kasa daurewa dai sai da ta share hawaye. Ana idar da sallar isha aka kwashi amare bayan an caɓa musu kwalliya. Za a fara zuwa wajen Mother's Day ɗin ne, daga nan kowane ango ya ɗau amaryarsa. Sai dai fa su Ummu Kulsum ba su san da wannan shirin ba, ganin an musu kwalliya zuwa wajen taro sai suka ɗauka ko an fasa kai su yau ɗin ne, don haka daɗi ya kama su sosai. Sun isa wajen Mother's Event ɗin da ya gama ƙayatuwa, duk wanda ya kamata ya hallara ya iso, dama amare kawai ake jira, hatta da anguna sun iso. Muhsin da Zaid ma na tsaye a jikin mota suna baza idanun isowar amarya. Aman kam yana cikin mota bai fito ba, laptop na kan cinyarsa da alama aiki yake, dan Attahir ne a gefensa da takardu a hannunsa shi ma. Sai Abbas da ya tuƙo su yana daga waje ya rufe musu ƙofar tare da kunna musu AC. Bayan an fito da Ummu Kulsum daga mota, kowacce na walwali da ƙyalƙyalin amarci. Antinas ta ƙaraso ga motar su Aman ta yi knocking glass ɗin motar. Attahir ne kawai ya kalli wajen, ya sa hannu ya sauke glass ɗin. Antinas ta yi murmushi tana faɗin, "Yaya Attahir, amare fa sun iso. Ya Aman ake jira." Duk da ya ji su bai ɗago ba, sai da Attahir ya zungure shi yana faɗin, "Wai Ajiwa baka ji ba ne? Amarya fa sun iso." Numfashi ya sauke tare da ɗago manyan idanuwansa farare tas ya kalli Attahir ɗin. Bai ce komai ba ya ɗauke kansa. Laptop ɗin ya ajiye gefe bayan ya kashe. Antinas ce da ke riƙe da hannun Ummu Kulsum ta zagaya gefensa ta buɗe masa. Fita Attahir ya yi, shi kuma ya ɗauki hularsa ya saka yana gyara zamanta da kallon kansa ta mirror ɗin gaban motar. Sosai ta ƙara masa wani kwarjini na musamman da fitowarsa asalin Bahaushe haihuwar Arewa. Ƙafarsa da ke sanye da takalmin cyan colour sai ciki sau ciki ya Ya fara tsirowa a hankali, sai kuma ya fito gaba ɗayansa, yana shaƙar iska mai daɗi da ƙamshin humrar da aka zazzaga wa Ummu Kulsum a jiki, ita da Bili, mai saka nutsuwa ga mai shaƙa. Ya lumshe ido ya buɗe. "Oh God," ya faɗa a kan leɓɓansa, yana binta da wani kallon ƙasan ido. Ita ma ɗin a kaikaice take kallonsa. Shadda ta yi gazna da ta ji ɗinkin babbar riga ta zamani, don iyakarta gwiwarsa. Komai na jikinsa same color ne, agogonsa ne kawai ya kasance na azurfa. Fuskar dai babu walwala sam, amma
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.